Muna Suratul Jasiya. A jiya muna aya ta 14, lokaci ya muna halin shi, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake horon muminai waɗanda suke biyar karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da su ɗabi'antu da ɗabi'ar haƙuri, kada su kasance masu tsauri a cikin al'amuransu, su kasance masu rangwame, masu yafiya. Wannan rangwamen da yafiyan babu shakka yana daga cikin jihadi fi sabilillah. Domin ko da yawa daga cikin mutane rangwamen da ake musu shi yake sa su musulunta. Wallahi da yawa daga cikin alƙaryu waɗanda suke kewayen garin Madina da waɗanda suke cikin birane daban-daban na Larabawa sun karɓi musulunci ne saboda irin rangwamen da ke ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun ga misalai daban-daban, kuma a jiya mun ɗauko bayani irin ƙuntatawa da cutatawa da munanawa wadda Ƙuraishawa a garin Makka suka riƙa yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. Mun ji irin wahalalun da ake baiwa sahabbai a garin Makka. To ba a garin Makka kaɗai ba, har a garin Madina abin ya zarce. Domin ko duk da sun cutar da Annabi har ya kai ga bar musu gari, ya tashi daga garin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya nan ne mahaifashi, inda aka haife shi iyaye da kakanni. Garin da Allah Maɗaukakin Sarki ke rantsuwa, la uqsimu bi hadhal balad wa anta hillun bi hadhal balad. Inda Allah Maɗaukakin Sarki ke bashi indijin leta ta garin Makka a cikin Alƙur'ani. To amma kuma saboda fitinan Qurayshawa Annabi ya cire daga garin Makka ya koma garin Madina. To duk da haka ba su ƙyale shi ba, sai da suka bi shi da cutarwa kala daban-daban, har wannan ya haddasar da yaƙi ya shiga tsakanin shi da su. Annabi ya yi yaƙin Badar tare da sahabban shi, ya kashe da dama daga cikin mutanen Makka, aka kashe wasu daga cikin sahabban shi. Yaƙin bai tsaya a haka ba, aka zo yaƙin Uhud. A yaƙin Uhud aka jiyan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da rauni, har sai da ya kai ga Annabi bai iya miƙewa tsaye ya yi sallah, yana sallah ne a zaune. Saboda dukkanin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam an jikkatar da shi. Haka ma a cikin yaƙi an kashe mishi sahabbai daban-daban. Cikin waɗanda Annabi ya ji zafi matuƙa akwai Hamza binu Abdul Muttalibi, wato Hamza wanda yake baffa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sai da hawaye Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zubo. Bugu da ƙari aka kammala yaƙin Uhud, ba su ƙyale shi a haka ba, kuma suka bi shi a Gazwatul Ahzab, suka yi runduna suka haɗa kai da Yahudawa da ƙabiloli daban-daban, aka zo domin a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ba su ƙyale shi ba, yaƙi suke kawo mishi a kowane lokaci. Wanda ya yaƙe ka, ya biɗe rayuwarka, anya akwai maƙiyin da ya wuce maka shi? Wanda a wurin yaƙin ya kashe maka sahabbai, ya kashe maka dangi, ya kashe maka dukkanin waɗanda kake gani ka ji daɗi a rayuwarka, kuma yana neman rayuwarka, anya za ka so shi? Kun ga akwai mummunar adawa da kuma gaba a tsakaninku. Gashi fa shi ya rabo ka daga garinku, mahaifarka, ya raba ka da danginka da iyayenka, la haula wala quwwata illa billah. Annabi ya shirya zai je umra bayan ya yi mafarki na cewa ga shi yana ɗawafin ɗakin Ka'aba. Ya taka ya nufi garin Makka, amma abin takaici sai ga mutanen Makka sun tare shi a wani bagire bayan garin Makka yadda ake kira Hudaybiya. Suka hana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga garin Makka domin ya yi ibadar Allah. Tare da cewa ya yi tafiya mai matuƙar nisa a ƙasa Daga garin Madina zuwa garin Makka ba zai kasa daga nan zuwa Kano ba. Gashi da sahabban shi, wasu suna tafiya a ƙasa, ƙalilan ne suke da abin hawa, sannan a tare su, a lokacin kuma ana ma annabi wulaƙanci, ana faɗa ma annabi maganganu daban-daban. Rayuwar sahabbai ta ɓaci, har sai da wasu sahabbai ma suka aikata wasu abubuwa da sai daga baya suka dawo suka yi istighfari, saboda sun hasala irin abin da suka gana ma annabi. Domin akwai wanda ma da aka turo shi wajen sulhun, gemun annabi yake riƙa yana ja yana wasa da shi yana magana. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi sulhu ne wanda bai ma musulmi daɗi ba. Ashe kun ga sun cuta ma annabi ko bayan baruwa garin Makka, a garin Madina ma da ya zauna ya haɗu da cutar su mai yawa. To sai gashi kuma Allah Maɗaukakin sarki yana cewa qul lil ladzina amanu yaghfiru lil ladzina la yarjuna ayyam Allah. Ya annabi Muhammad, ka faɗa wa waɗanda suka yi imani, yaghfiru, su yi rangwame, su yi yafiya, lillazina la yarjuna ayyam Allah, ga waɗannan da ba su fatar haɗuwa da yinnan Allah, da waɗanda ba su da wani tattali da suke mai yinnan Allah. Liyajziya qauman bima kanu yaksibun. Yin haka da aka hore su, an hore su ne domin Allah ya saka ma kowace jama'a da abin da ta zamo tana aikatawa. Su sai a ba su ladarsu ta hankuri, a ba su ladarsu ta yafiyar da suka yi, su kuma waɗancan a ba su sakamakonsu na kafircin da suka yi. To shi ne fa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa annabi sallallahu alaihi wasallama dama ya samu nasara ga garin Makka, wato lokacin da aka yi fatahu Makka kenan. Annabi ya ci garin Makka, ya kifar da daula ta kafirci wadda take cikin garin Makka, ya shimfiɗa daula ta Islama. To a wannan lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi sanarwa. Ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan sarkin Makka to ya aminta, ba za mu taɓa shi ba. Wanda ya shiga gidan wane shi ma ba za mu taɓa shi ba. Wanda ya shiga masallaci shi ma ba za mu taɓa shi ba. Wallahi Qurayshawa abin da suke dibi, annabi zai sa a tattara su ne a riƙa gilma su ana yayyanka su. Amma sai gashi ya ce ai musu rangwame, duk mai son ai mishi rangwame ya shige wuri kaza, wancan haka annabi ya yi musu. To amma daga cikin mutanen da suka cuta ma annabi akwai mutane 15 waɗanda annabi bai iya manta su. Duk haƙurin da ke ga annabi, duk rangwamen da ke ga annabi, duk sanyin halin da ke ga annabi da jinƙayi, amma bai iya mantawa da sharrin da waɗannan mutanen 15 suka yi mishi. Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin Al-Asqalani a littafin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, juz'i na 7 shafi na 9, ya lissafa 10 daga cikin waɗannan. Ya ce daga cikin mutanen akwai mutum 10 waɗanda ya tattara a cikin ruwayoyi waɗanda suka zo daban-daban. Shi a nashi ilimi su 10 ne. Wasu malaman tarihin kuma suka ƙara bincike suka haƙaƙi cewa da lalle su 15 ne. Daga cikinsu akwai wanda ya kashe baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato wanda ya kashe Hamza bin Abdul Muttalibi, Wahashi ibn Harbin kenan. Wannan Wahashiyun baƙar fata ne. Wahashiyun baƙar fata ne, bawa ne a garin Makka. Lokacin da aka je yaƙin Badar, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da sahabban shi sun samu nasara. Hindu bintu Utuba mata ce ga sarkin Makka, sai gashi an kashe mahaifinta Utuba. Wa ya kashe shi? Labari ya zo mata cewa Hamza ne ya kashe shi. Ita ko ta sha alwashin lallai sai ta ɗauki fansa ga abin da Hamza ya mata. Don haka ta sa aka je aka yi shela, aka binciki gwanaye wajen harbi, aka yi zaɓe, aka tace, aka tankaɗe, aka rairaye, Aka fitar da Wahashiyun. Ƙalla ne Wahashiyun yake harbin wani abu, komi nisan shi bai same shi ba. Ta ce, to abin da muke so, idan an je wajen yaƙi, ka kashe muna Hamza. Idan ka kashe Hamza to an ‘yanta ka, ka zama ɗa. Gashi ko a musulunci ba a kashin bayi wurin yaƙi, don haka zai samu damar ɗaukar saiti. Lokaci ya zo aka fito yaƙin Uhud. Wahshi ibn Harbin ya fito, aka nuna mishi Hamza. Tun a lokacin yake ta ɗaukan siti. Yaƙi ya turnuƙe, wuri ya harmutse, ƙura na tashi, kukan dawaki kawai kake ji. Ana haka Wahashiyun ya ɗauki saiti sai ya jefa mashin shi. Yana jefa mashin, mashin ya kafe ga ƙirjin Hamza, la haula wala quwwata illa billah. Yau Wahashiyun ya aikata mummuna aiki. Nan take labari ya game ko ina, kutila Hamza. Ai an kashe Hamza. Jiyan haka ita Hindu sai ta ji an biya bukatanta, dama dai buƙatar ta a kashe mata Hamza, kuma gashi an kashe shi. Yaƙin da daga ƙarshe musulmi ba su yi nasara a cikin shi ba. To abin mamaki game da wannan yaƙin, bancin an gama shi, Hindu bata ji ta gamsu ba, sai ta sanya Hindu bata ji ta gamsu ba, don haka sai ta sanya aka yi muslawa Hamza, bi ma'ana aka riƙa gutsutsura wasu gaɓɓai na jikin shi, wanda wannan yana daga cikin mummunan kisa wanda ake ma ɗan adam. A kashe mutum sa'an nan a cire wasu gaɓɓai daga cikin jikin shi, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi haka Hindu ta sa aka yi ma Hamza, Hamza bin Abdul Muttalib, la haula wala quwwata illa billah. To ana a haka fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a kwashi shahidan Uhud. Cikin shahidan sai aka zo ga gawar Hamza. Mutane suka ga yanda aka yi magawar musla, sai aka kira Annabi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya dibi Hamza. Ya ga irin yanda yake son Hamza, ya ga yadda yake girmama Hamza. Cikin iyaye na gabaki ɗaya a lokacin babu wanda ya karɓi musulunci in ba Hamza ba. Ya kalli kuma yadda aka yi mishi. Rayuwar Annabi ta ɓaci, Annabi ya ɗaga kai ya dubi mutane, ya mai da kai ya dubi Hamza, ya ɗaga kai ya dubi sama, ya ce wallahi in Allah ya bani nasara ga Ƙuraishawa, sai na rama wannan wautar da suka yi mini ga mutum 30 daga cikinsu. Abinda duk zai sa Annabi ya faɗi haka wallahi ba ƙaramin al'amari ba ne. Nan take aka sauka mishi da aya. Allah Maɗaukakin sarki yana mai ba shi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sabarna ya Allah. Tunda dai ya Allah haƙuri ka zaɓa, to mun yi haƙuri. Annabi ya ci gaba da zama cikin ɓacin rai, a duk lokacin da ya tuna da Hamza sai rayuwar shi ta ɓaci. To ana a haka ne fa, cikin irin wannan zamanin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara ga garin Makka, ya samu nasara, ya samu fatuhu Makka. Lokacin da ya samu fatuhu Makka, Wahashi ibn Harbin ya gafa irin barnar da ya ma Annabi, ya sai idan Annabi ya damƙe shi wallahi ba zai mishi da daɗi ba. Haka sai ya gudu. Yana gudu a kan hanya zuwa ƙasar Sham sai ya gamu da wani sahabi. Sahabin nan ya ce, daɗa Wahashiyun kuma ina zuwa? Ya ce, halama baka da labarin mai gidanku yana can ya samu nasara ga garin Makka. Idan na tsaya me kake zato zai mini? Ai ka san babu shakka idan na tsaya sai ya mini uquba wadda bai taɓa wa wani daga cikin talikai ba. Sai ce, hayya, ai kai baka san wane ne mai gidan namu ba. Ya ce, da ka san wane ne Annabi Muhammad da ba kai haka ba.
Ya ce, ai la ya atihi ahadun bi shahadatil haqqi illa qabila. Babu wanda zai zo mishi da shaida ta gaskiya ya buɗe baki ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, face annabi ya karɓi shi. A ce haba, kana dai so in koma ku kama ni ku azabtar da ni, ai kai ma na san ba suna kake yi ba. Ya ce to ka bincike shi. Shine Wahashiyun ya aika mai takarda, ya aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam takarda. A lokacin Annabi har ya kammala fatahu Makka, ya koma garin Madina. Iyakaci dai ya ba da kalihu, duk wanda ya ga Wahashiyun ya kashe shi. Sai ga takardar Wahashiyun ta iso ga Annabi, ba kuma rubuta wanda ya aiko takardan ba. Yana tambaya, wai mutum ne ya yi kisan kai, kuma ya yi zina, kuma ya sha giya, Allah na gafarta mishi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta mishi ansa, sai ya rubuta mishi ayan Alkur'ani. Ai duk waɗanda suka yi wannan, Allah Maɗaukakin sarki yana gafarta musu. Illa man taba wa amana wa amila salihan. Aka aika ma Wahashiyun. Wahashiyun ya duba ya ce man taba wa amana wa amila salihan, sai ya aiko da ya ce wallahi wannan aiki ya mini yawa. In yi in tuba, in yi imani, sannan in yi aiki, kuma aiki nagari. Ya ce mai wannan takardan ya ga aiki ya mishi yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika mishi da takarda, kul ya ibadiyal ladzina asrafu la taqnatu min rahmatillahi fa inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Aka aika ma Wahashiyin wannan takardan, ya tabbatar, yayi yaƙinin fa Annabi ba zai taɓa shi ba. Wani lokaci Annabi na zaune cikin sahabban shi, sai ga Wahashiyun kwatsam yana zuwa gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ya musulunta. Annabi ya daga kai ya dubi Wahashiyun, ya ce a anta Wahashiyun? Kai ne Wahashiyun? Ya ce na'am. Ya ce anta allazi qatala Hamza? Kai ne ka kashe mini baffa na Hamza? Ya ce na'am. Annabi ya ce ammal Islam faqad kubila. Musuluncinka an karɓa, sai dai ina so ka kawo mini da fuskarka, kada in sake ganinka har iya raina. Saboda wallahi Annabi bai iya dubin Wahashiyun, la haula wala quwwata illa billah. Haka Wahashiyun ya rayu, gashi dai ya musulunta, ya ga Annabi, don haka sahabi ne, sai dai kuma yana da wani baƙin jini ga mutane, wanda mutane ba su son shi, mutane na tsananin ƙyamashi. Wallahi bai warware wannan matsalan ba sai ran da aka ji yaƙin Musailama bin al-Habibil Kazzab. Lokacin da aka ji yaƙin Musailama, aka wahala matuƙa wajen yaƙin Musailama. Musailama yana da dubun dubatar sojoji waɗanda suke fuskantar al'ummar musulmi. An jikkatar da musulmi, an kwana, an tashi, an yini, kwana da kwanaki. Can Musailama da ya ji abin ba daɗi, sojojin Allah sun taya mishi da hankali, sai ya sulale ya gudu. Ashe Wahashi ibn Harbin na hangen shi, sai ya bi shi. Lokacin da Wahashin ya bi shi, akwai wani ladanin manzon Allah da ake kira Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbihi, shi ma sai ya bi shi. Suna fitowa fili da fili suna hange ga Musailama bin al-Habib al-Kazzab, sai kowannensu ya jefa mashin shi. Mashin Wahashiyun na isa ya fara kafewa, sa'an nan mashi Abdullahi bin Zaid ya same shi. Sai ga Musailama ya faɗi cikin jini. Da suka tabbatar da mutuwar shi, Wahashiyun ya cire mashin shi, sai ya ɗaga sama ga mashi da jini, ya ruguyo ciki al'ummar musulmi. Ya ce, Kataltu bi harbati haza khairan nas wa kataltu biha sharran nas. Fal yawma li Uhudin. Ya ce, da wannan mashin nawa na kashe mafi alkhairin mutane, kuma gashi da shi na kashe mafi sharrin mutane. Don haka yau fansa ce ga ɓarnar da ni a lokacin yaƙin Uhud.
Wannan ya maimici da kwarjinin shi matuƙa. Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace shi da kasancewa cikin mutane nagari. Ya haifi ‘ya'ya, babu abin da yake ƙoƙari face ‘ya'yan nan su haddace Alƙur'ani. Wallahi ‘ya'yan da ya haifa ga baki ɗaya sai da suka haddace Alƙur'ani. Wasu malamai sun ce yana da ‘ya'ya biyu, wasu sun ce ma ‘ya'yan shi sun kai 10, dukkaninsu mahaddata Alƙur'ani. Ka samu tarjamar shi a littafin Usdul Gaba na Ibn al-Asir, a ainihin mujallar na 5 shafi na 438, a littafin Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin Al-Asqalani a juz'i na 6 shafi na 315, da littafin Al-Isti'ab na Ibn Abdulbarr An-Namari a juz'i na 4 tarjama ta 1567, da dai sauran littattafai kamar Al-Aqdu Thamin da kuma littafin Tahzibul Kamal da littafin As-Siqat. Duka sun zo da tarjamar shi kuma sun tabbatar da cewa Wahashiyun ya musulunta, musuluncin shi yayi kyau. Menene dalilin musuluncin shi yayi kyau? Rangwamen da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya mishi. Kun ga da Annabi ya kashe shi da ya ce la ilaha illallah, da shi kenan kuma. Amma da yake Annabi mai rangwame ne, duk laifin da ka yi mishi yana iya yafe maka ya ba laifin baya, sai gashi Annabi ya yafe mishi. Ba Wahashi ibn Harbin kawai ba, akwai su da yawa, su 15 ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rangwame ko kuma ya ce a kashe su, daga baya ya yi ma da yawa daga cikinsu rangwame. Wallahi daga cikinsu akwai Ikrima bin Abi Jahal, wanda ɗanɗan Abu Jahal ne. Ko mun san yadda Abu Jahal ke tsananin ƙiyayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi yana daga cikin mafi tsananin ƙiyayyar mutane wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To kamar yadda mahaifin Ikirma ke ƙiyayya da Annabi, shi ma Ikirma ɗin yana tsananin ƙiyayya da Annabi. Ran da ya ji Annabi ya ci garin Makka, kuma har gashi Annabi ma ya lissafa shi cikin waɗanda bai yafi ma ba, sai Ikirma ya gudu. Ya gudu ya ce zai je ya kaɗa kanshi cikin teku, ya halaka ya fi mishi sauƙi, ko kuma ya shiga uwa duniya ya halaka can, amma lalle ba zai bari Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kama shi ba. To a lokacin matar shi ta musulunta wadda ake kira Ummu Hakim. Wannan Ummu Hakim ɗin sai ta kwantar mishi da hankalin shi, ta ce mu je, ni zan neman maka Annabi Muhammad, mai tsananin rahama ne, mai matuƙar rahama ne, zan neman maka sauƙin shi. Ita je ta samu Annabi, ya Rasulallahi, Ikirima nike magana a kan shi, ka ce wanda ya gan shi ya kashe shi, ni kuma na ɗaukan maka alƙawali zan kawo maka shi yana musulmi. Na kusan baka kashin musulmi ya Rasulallah, don haka kai mishi rangwame. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mishi rangwame, ya ce babu laifi. Ya ce ki je ki same shi ki ce an yafe mishi. Ta bi a hanya ta je, ko da ta ji ya kama hanya, ta bi shi, ta yi tafiya mai nisa cikin daji, can ta tare shi. Ta ce, ya ce haba, irin wulaƙancin da nake ma Annabi, mahaifina ya zaga, ni ma in tare in zaga, mahaifiyata ta tare shi ta zaga, kuma yanzu a ce zai mini haƙuri. Ta ce ai shi ne mafi rahama, mafi tausayi daga cikin bayi, ka je ya ci maka, ya yafi maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi rangwame, ya zo gaban Annabi ya furta musuluncin shi, ya zauna cikin mutane, Annabi yana kore mishi duk wani wulaƙanci da wasu suke so su yi mishi. Ya kasance ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma aka naɗa shi shugaban tawagar zuwa yaƙin Musailama bin al-Habib al-Kazzab bayan wucewar Annabi. Yayi musulunci ko musuluncin shi yayi kyau.
Kun ga in ba da rangwame ba, duka waɗannan zaratan mazaizan da ba a same su ba. Akwai Safwan bin Umayya, shi ne na uku daga cikin waɗannan. Safwan ya kasance mai tsananin cuta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana min ashaddin nasi adawatan wa aziyatan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimina. Yana daga cikin mafi tsananin adawa da kuma cutarwa ga waɗanda suka yi imani da shi kanshi Annabi a lokacin da Annabi yake zaune a garin Makka. Don haka fa ahadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama damahu. Annabi ya ce jinin shi ya halatta. Faktafa. Jin haka sai ya ɓoye. Wa arada an yalqa nafsahu fil bahari. Yayi nufin idan ya samu dama sai ya sulale ya je ya jefa kanshi a cikin tekun Maliya. Yana a haka sai ‘yan uwan shi guda biyu suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce, ya Nabi Allahi, inna Safwana sayyidu qaumihi. Safwana fa shugaba ne na mutanen shi. Wa qad hariba liyakzifa nafsahu fil bahr. Gashi kuma saboda abin da ya faru na cin wannan garin na Makka ya gudu yana so ya jefa kanshi a cikin ruwa. Fa aminhu, ya Rasulullahi, muna roƙonka ka amintar da shi. Fa innaka ammantal ahmara wal aswada. Saboda ka amintar da ahmar kuma ka amintar da aswad, ai bai fi su cutawa ga musulunci ba. Duk cutar da yake ma addinin musulunci su ma suna yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku samu ɗan uwanku, fa huwa aminun, ku ci na yafe mishi, ya zama amintacce. La haula wala quwwata illa billah. Suka same shi, ya ce wallahi ba aminta ba. Mutumin da nake tarewa a tsakiyar hanya in faɗa mishi magana, mutumin da nake ɗiban kayan ƙazamta in zuba mishi, mutumin da nake zuba shara a ƙofan gidan shi, mutumin da nake wulaƙantawa, nake cima mutunci da cin zarafi a cikin mutane. Ku tuna fa ni ne mishi kaza, ni ne mishi kaza, ni ne mishi kaza. Ku tuna fa a lokacin Uhud ina daga cikin waɗanda suke target ɗin shi, ina daga cikin waɗanda suke target ɗin shi, waɗanda suka cuta mishi har ya musu mummunar addu'a. Ko kun manta? Hadisi yana a Sunan At-Tirmidhi, hadisi na 3004, daga Abdullahi bin Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi da Umar yake cewa a lokacin yaƙin Uhud, mushrikai sun ji ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya wayi gari rauni mai tsanani har bai iya sallah tsaye. Waɗanda suka yi miki wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu sama. Allahumma an Haris bin Hisham, Allahumma al'an Safwan bin Umayya. Sai da ya lissafa shi fa cikin uku da suka fi cuta mishi, ya roki Allah ya la'ane su. Fa nazalat, sai ga wata aya ta sauka daga cikin Alqur'ani, aya ta 128 a suratu Ali Imran. Allah madaukakin sarki na cewa laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azibahum fa innahum zalimun. Aka ce ya annabi ka bar ba gare ka al'amarin mutane yake ba. In sun cutar da kai ba mamaki Allah ya ko ba mamaki Allah ya musu azaba. Su dai sun yi zalunci, babu shakka su yi zalunci. Amma don mutum ya zalunce ka akan hanyar Allah, to bari mishi mummunar addu'a. Ana a haka ma Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace su duk uku ɗin nan gabaki ɗaya sai da suka musulunta. Abu Sufyan ya musulunta, haka ma Al-Haris bin Hisham wanda yake sa'an nan Safwan bin Umayya ɗin ne ya musulunta. Ashe kun gana cikin masu tsananin cuta ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ya ce don haka ya za a yi in aminta da Muhammad ya yafe mini, ku kawo mini alama mai shaida mini haka. Suka je suka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ya ce ya Rasulullahi, a bashi alama mai nuna mishi haka, mai nuna mishi cewa ka yafe mishi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ta, ya ɗebe rawanin shi ya basuwa, ya ce ga rawani na, ku gwada mishi. Aka ba shi rawanin, Annabi ya duba. Yana matsowa, yana sulaluwa, yana isuwa kusa ga Annabi, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. To ana a haka fa. Wannan Hisham ne nake magana, Safwan bai musulunta ba. Yana zulaluwa kusa ga Annabi, na koma a cikin kissar Hisham ne, Alharis bin Hisham. Safwan bai musulunta ba, matsowa ya kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Muhammad, ka yi mini rangwame ne don in musulunta koko don me kai mini wannan rangwamen? Annabi ya ce, idan kana so ka musulunta ɗin, shi kenan duk abin da yake a kanka an ɗauke maka. Idan ko baka son musulunci, to mun baka wata 4 a garin Makka. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin. Wata 4 muka baka, sai ka kwashe naka naka ka koma wani gari, domin garin Makka haramun ne ga wanda ba musulmi ba ya zauna a cikin shi. Ya girgiza kai, ya ce to gaskiya shi bai zaɓi ya musulunta ba. Annabi ya bashi tsawon waɗannan watannin. A cikin watannin ne fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je gwabza wani yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi yaƙi, yaƙi kuma aka samu nasara. Annabi ya ɗauki raƙuma 100 ya aiko mishi, ya ce gashi sa a kai mishi. Aka kai mishi raƙuma 100, aka ce gashi in ji Muhammad. Ya ce to da ne mishi aikin mi? Ya ce wato Muhammad kuma zolaya ya komo? Yana rufe baki sai ga wasu 100 su iso. Ya ce su kuma waɗannan fa? Aka ce duk daga gari shi. Ya ce a kai mawa? Aka ce a kawo maka. Ya ce to da ne mishi aikin mi? Ya ce kai, na fahimci fa abin nan ya tashi daga inda na san shi ya koma zolaya. Ni ko gane bani da haƙuri ga zolaya. Yana rufe baki sai ga wasu 100 kuma sun iso. Sai ce to mu je wajen Muhammad ɗin, sai na ji dalilin da yasa yake mini haka. Suka garzaya suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna isa sai iske dabbobi na ganima waɗanda suke gon Annabi. Ashe idan an cire 300 daga cikinsu kamar ba a cire komai ba ne. Ya duba har iya gani ne ga dabbobi ne ga su. Shi ne yake tambaya, duka waɗannan dai dabbobin na ganima, lalle ku an ci riba mai yawa. Kallo yake na mamaki. Annabi ya kalle shi ya saki baki yana ta kallon dabbobi. Annabi ya ce halama waɗancan dabbobin sun burge ka ne. Ya ce wani irin balarabe ne wanda balaraba ta haifa zai ganin waɗannan raƙuma da waɗannan tumakin ba su burge shi ba? Annabi ya ce tun da sun burge ka, waɗannan 300 da kuma dukka waɗannan da kake gani ka haɗa an baka su. Ya duba ya ce to wallahi jama'a, ga mutane an shu ana kallon shi. Ya ce wallahi irin wannan kyautar wani sarki mai neman mulki bai iya ta. Wani mai neman dukiya a duniya ko mai neman wani abu wallahi bai iya wannan kyautar. Babu mai iya wannan kyautar face annabin Allah. Don haka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Shi na yake ma ba da labari ya ce a taitun nabiya sallallahu alaihi wasallam fa'a'atani fa ma zala yu'tini hatta innahu la ahabbul khalqi ilayya. Yace na zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayan wa huwa abgadul khalqi ilayya. Lokacin da na dunharo shi, ya ce shine mafi kyaman bayi ga baki ɗaya a gurina. Lokacin babu wanda yake ki kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yana zuwa Annabi dunharo shi, ya ce shine mafi kyaman bayi ga baki ɗaya a gurina.
Lokacin babu wanda yake ƙi kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yana zuwa Annabi ya riƙa bashi kyauta, ya ce ana bashi kyauta, ya ce Annabi bai gushe yana bashi kyauta ba, har sai da ya kasance Annabi shine mafi soyuwar bayi ga baki ɗaya a gare shi. Wannan hadisi yana a Sahihu Muslim, hadisi na 2313. Yana a Sunan Tirmidhi, hadisi na 666. Haka ma yana cikin Muktasar na Tarihu Madinati Dimashq a juz'i na 11 shafi na 19. Kun ga shi Safwan ne da aka kare da shi ko? Kuma wallahi ya musulunta, musuluncin shi yayi kyau. Ya zama babban malami. Sai da ya kasance yawo ake ƙasa-ƙasa garin neman ilimi gune. Cikin almajirai ne akwai Sa'idu bin al-Musayyib. Cikin almajirai ne akwai Ata ibn Abi Rabahin. Ga manyan malaman hadisi nan daban-daban da suka yi karatu ga hannun shi. Idan ka duba cikin kutubul ahadis, yana da hadisi 13 waɗanda aka ruwaito ga hannun shi. Wallahi ba duk sahabi ya ruwaito hadisi 13 ba. Domin sahabai suna matuƙar son ƙarantar da ruwaya, ba su cika son yawaita ruwaya hadisai ba. To shi sai da aka ruwaito hadisi ɗai-ɗai har hadisi 13 ga hannun shi. Gashi can da yana cikin waɗanda suka taimaka, ‘yar manzon Allah na bisa doki, na bisa raƙumi, za ta yi hijira daga garin Makka ta kuma garin Madina. Tana da ciki, suka gitta ma raƙumin, suka zunguri raƙumin ta faɗo, wanda wannan ya yi sanadiyar rashin lafiya ta wafati, har ma ana cewa su suka kashe ta. Da yau kuma gashi ya waye gari saboda rangwame na manzon Allah yana daga cikin sahabbai ‘yan aljanna, yana daga cikin manyan malaman musulunci waɗanda suka karantar da duniya addinin Allah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ashe kun ga in ba rayuwa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da waɗannan duka musulunci bai amfana da su ba. Amma saboda irin rangwame na manzon Allah, manzon Allah ya mishi rangwame, sai gashi ya zama babban malami na addinin Allah. Malamai suka ce ya zama babban malami, musulunci shi ya yi kyau. Duba littafin Usdul Gaba na Ibn al-Asir a juz'i na 3 shafi na 23, Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin Al-Asqalani a juz'i na 3 shafi na 246, da littafin Al-Isti'ab na Ibn Abdul Bari An-Namari a juz'i na 2 tarjama ta 718, da kuma littafin Siyaru A'lamin Nubala na Al-Hafiz Zahabi a ainihin juz'i na 4 shafi na 148. Wallahi malamai sun yabe shi, musuluncin shi yayi kyau matuƙa. Akwai Al-Haris bin Hisham, wanda fa ɗan uwan Abu Jahal ne. Mu dubi Abu Jahal irin wautar da ya ma Annabi. To wallahi shi ma bai kasa Abu Jahal waje ya ma Annabi wauta ba. Al-Haris bin Hisham wallahi yana daga cikin mutanen da suka yi ma Annabi abubuwan da Annabi duk ya tuna su sai rayuwar shi ta ɓaci. Don haka Annabi ya ce duk wanda ya samu Haris ya kashe shi. Haris fa sai shiga ɓoye-ɓoye, tunda ya san da cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, to tabbas ne za a zartar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a yi. Don haka ya san da cewa shi tashi ta ƙare. Yana nan ɓoye cikin yanayin tsoro, sahabbai kuma ana nan yawo kawai ake ana nema. An san irin walakancin da ya musulmi. Sai gashi an zo da shi gaba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka zo da shi gaba Annabi. Ya tuna da lokacin da da shi har ɗanai suke zuwa suna cin mutunci Annabi. Annabi na karanta ayan Qur'ani suna ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, kada ku saurare shi. Suna ɗiban ƙasa suna watsa ma Annabi suna sowa. To yau kuma gashi gaba Annabi shine ya zo neman rangwame. Anya ko Annabi zai yafe mishi? Yana sake-sake a zuciyar shi.
Ya zo kiɗime ya yi kalman shahada gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musuluncinka an karɓa, ka je kai ta bauta ma Allah. An yafe maka duk abin da ka aikata na lokacin jahiliya, ka manta da shi kamar ba a yi ba. Al-islamu ya jibbu ma qablahu. Musulunci yana rusa duk laifin da mutum ya yi gabani ne. Don haka ka je an ƙyale ka. Wallahi haka suke daban-daban waɗanda suka yi wauta ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai wanda ya riƙa ƙirƙira ƙarerai yana jingina ma Annabi, yana daga cikin affakin asim ɗin nan da aya ta ce fa wailul li kulli affakin asim. Bon ya tabbata ga dukkanin mai yawan ƙirƙirar ƙarya ko mai yawan sabon Allah. Wannan mutumin shine Abdullahi ibn Abi Sarh, wanda ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya musulunta. Lokacin Annabi na garin Madina, Annabi ya farin ciki da musuluncin shi, har ma Annabi ya ba shi matsayi na sakatare mai rubutun wahayi. Haka kawai wani lokaci kafircin da kuma mashirkancin nashi ya motsa mishi, sai ya rida ya koma garin Makka. Da shi su Abu Jahal suke yawo, yana faɗi kowa ya sani ya sani tare da Muhammad, to Muhammad maƙaryaci ne, ni ke faɗa mishi abin da zai rubuta. Wahayin da yake cewa ni ke ba shi labari, ni ke cewa a yi kaza sai ce a rubuta. Da yawa masu son su musulunta a lokacin idan suka ji haka sai su ce ashe ma Muhammad ba shi ke ba wahayi ake mishi ba, to tunda haka ne ba za mu musulunta ba. Yayi ta kange mutane daga yin musulunci. Wasu kuma daga baya su ga Annabi ya ci gaba da karantar da Ƙur'ani, gashi shi kuma bai garin. To wannan ya safa wasu suka canza tunani. Akwai wanda ya irin wannan aikin kamar na Abdullahi ibn Abi Sarh, wanda ya mutu a lokacin jahiliya ma. Ya mutu lokacin Annabi bai ci Makka ba. Aka gina ƙasa, aka tona, aka sanya shi, ƙasa ta fitar da shi. Idan suka rufe shi gari ya waye sai su iske shi sama. Ƙasa ta sake amayo shi, dole suka ɗauke shi suka wurgar da shi a daji. To wannan shine Abdullahi ibn Sarh. To shi ma wannan Abdullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya same shi ya kashe shi. To amma daga baya kuma yana daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi marangwame. Suna da yawa matuƙa. Akwai Hubbaru bin al-Aswad, wanda shi ma ya ma Annabi wauta, Annabi ya mishi rangwame. Haka suke, suna da yawa, su 15 ne. To a takaicen takaitawa, ashe duk da kafirai Annabi sallallahu alaihi wasallam rangwame yake musu. Sababiyar rangwamen da yake musu, da yawa daga cikinsu suka shigo cikin musulunci. To wai me ya samu a yau musulmi ba mu kwaikwayo wannan sunnar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Tunda shi dai ma Allah madaukakin sarki cewa yake fala'allaka baqi'un nafsaka ala asari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah madaukakin sarki ce fala'allaka baqi'un nafsaka, kuma babu mamaki zaka halakar da kanka, babu shakka zaka halakar da kanka ala atharihim, akan biyar digadigansu, kana biye da su a kasuwa, kana biye da su a gidajensu, kana biye da su a majalisinsu, kana ta musu wa'azi. To zaka halakar da kanka in lam yu'minu bi hazal hadisi asafa, in ba su yi imani da wannan hadisin ba. To za ka halakar da kanka kana mai Baƙin ciki da ɓacin rai. Bi ma'ana annabi na cikin damuwa, babu abin da yake tunani kada al'umma ta su halaka. Har Allah ya ce ma damuwan ta kusa ta sa annabi ya halakar da kanshi. To annabi ya kasance mai tsananin kwaɗayi da tausayi na al'umma su shirya. Masu tsananin kwaɗayi da shauƙi da sha'awa na al'umma su halaka. Wallahi da yawa daga cikinmu a yanayin yadda muke karantar da addini yana nuna ba mu fatar al'umma su samu rahama, ba mu fatar al'umma su samu sauƙi. Yawa yawanmu ga yanda al'amari ya bayyanu ba mu nufin al'umma su samu sauƙi. Domin ku wani idan ma ya faɗi ba a aminta ba, sa'an nan ne yake jin daɗi ko? Bai son ya faɗi ya ji mutane sun ce mai imani. Wanda wannan ya kawo rikici mai yawa a cikin al'umma. Ga mu muna bauta ma Allah ɗaya. Annabin mu guda ne wanda duk ka tambaya ka ce wa kake bauta ma zai ce maka Allah. Ƙarƙashin karantarwa ya ce ƙarƙashin karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce da me annabi ya zo na faɗa maka da Alƙur'ani. Ina ne alƙiblanka zai nuna maka Ka'aba. Menene addininka kuma zai ce maka musulunci. Amma kuma ga ƙiyayya da adawa wadda take tsakaninmu har ma ta zarce wadda take tsakaninmu da waɗanda ba musulmin ba. Wallahi za ka ga musulmi zaman lafiya da kwanciyar hankali da wanda ba musulmi ba, amma kuma baƙar adawa da ƙiyayya da ɗan uwan shi musulmi. Muna aibantar da junanmu. Wani lokaci ma har ta kai ga muna dukan junanmu. Wani lokaci mu zubar da jinainan junanmu. Wani lokaci kai har ma mu kashe junanmu. Saboda matsaloli waɗanda idan mun natsu mun sanya ikhlasi cikin zukatanmu ɗan lokaci kaɗan za mu iya magance waɗannan matsalolin. Wallahi za ka tarar da ma aƙidan ɗaya ce, ka ga aƙida ɗaya, saɓani ne ƙalilan, amma ya raba ka al'umma. Babu mamaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummar Yahudu sun kasu zuwa kashi 71. Sa'an nan Nasara sun kasu zuwa kashi 72. Ya ce, wasa taftariku ummati ila 73 firaq. Al'ummata za su kasu zuwa kashi 73. Ya ce, kulluhum finnari illa wahida. Dukkaninsu suna wuta, guda kaɗai ce aljanna. A wata ruwayan wadda duk da yake ba ta da isnadi mai kyau, amma kuma tana da ma'ana mai kyau. Ta ce, ma'ana alaihi wa ashabi. Waɗanda za su samu kuɓuta ɗin, waɗanda za su shiga aljanna su ne firakun najiya, su ne fa guda waɗanda suke a kan tafarkin da nake a kan shi da ni da sahabbaina. Don haka ‘yan uwa musulmi, mai ƙoƙari na janyo haɗin kai da fahimtar juna a tsakaninmu, mai ƙoƙari na ɗinke ɓarka da take tsakaninmu. Wallahi ba za mu taɓa iya tunkarar ƙalubalen da musulunci ke fuskanta a wannan lokacin ba, matsawar muna kai ware haka. Idan an taɓa ɗaya, ɗaya ce ai ba ni aka taɓa ba. Idan an taɓa wancan, na wancan gefe ce ai ba ni aka taɓa ba. Idan ana yi muna haka, inna ma ta'akulu zi'ibul qasiya. Wallahi kura tana cinye akuya ta ware ce ko? Amma idan kuna tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, maɗaurin ki ɗaya, wallahi makiya ba za su samu nasara a kanmu ba. To amma ya abin kaicu mu dubi yanda yau ake cin musulunci, mu kalli yau yanda ake ma musulunci a duniya ga baki ɗaya. Ko babu abin da ja muna wannan face irin wannan raunin da ke cikin zukatanmu. Idan an taɓa wane sai ka ji kai ba kai aka taɓa ba. Idan an taɓa wane sai ka ji kai ba kai aka taɓa ba. Kai ma idan an taɓa ka sai wane ji shi ma ba shi aka taɓa ba. Sai a riƙa bin ku ɗaiɗaiɗai ana kisa. Ba mamaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ba mu labari. Ya ce al'ummomin duniya za su haɗa kai.
Bi ma'ana Majalisar Ɗinkin Duniya kenan, United Nation Organization. Za su riƙa kisan musulmi kamar ƙatti sun kewaye akushin tuwo. Yanda ka san ƙatti ba su tausan tuwo ko? Idan sun kewaye akushi, to haka nan ba su tausan al'umman musulmi. Shi na sai wani daga cikin sahabbai ya ce, a min ƙillatin bina? Shin ya Rasulullahi, don ƙarancin mu, don ba mu da yawa a lokacin? Annabi ya ce, sam, wallahi ba don rashin yawan ku ba. Ya ce, bal antum yawma izin kasirun, ai ku a wannan yinin masu yawa ne. Sai dai za a jefa muku rauni. Wannan raunin zai sa a riƙa kisan ku. To wallahi ku na daga cikin raunin son rayuwa, wanda wani zai ga an taɓa ɗan uwan shi musulmi ya ji ba shi aka taɓa ba. Za a ma iya haɗa kai da shi a taɓa ɗan uwan shi musulmi. Gashi na a ƙasashe daban-daban kuna gani. Ko a ƙasar kuma yau sai a haɗa baki da ɗan uwanka musulmi a yaƙe ka ko kuma a ci zarafinka. A haɗa kai da wata ƙungiya ta addini a ci zarafin wata ƙungiya. Ba sai an biya su ba ma, idan an yi musu haka su ji suke an kyauta musu. Arne ne zai zo ya baka kuɗi ko kuma ya haɗa baki da kai ka yaƙi musulmi. Shi an kashe musulmi me kake zato? Ya sake haɗa kai da kai? Kun manta da abin da ya faru a ƙasar Bagadad lokacin Tattar, da ya haɗa kai da wazirin sarkin Bagadad, lokacin wazirin Rafidi ne. Don haka yana ƙyamar sarki, tun da shi kuma sarki ahlus sunna ne. Don haka ya haɗa kai da Yahudawa, a zo a kashe mishi sarki sai a aza shi bisa sarauta. Don wautar shi, idan ba Yahudi ya kashe sarki yana zaton ba Yahudan zai ɗauke shi aza shi akan sarauta. Ba Yahudan da ya zo, abu na farko da ya fara yi sai ya tara dattijai masu karatu addinin Allah duka gabaki ɗaya da malamai sa aka yanka su. Wallahi akwai malamin da yanzu haka muna karatu littattafan shi. Kama shi aka yi, aka gilma mahaifiyar shi gaba idon shi aka yanki. Aka gilma mahaifin shi aka yanki. Aka gilma matan shi aka yanki. Aka gilma ƴaƴan shi ɗaya bayan ɗaya aka yanki, sa'an nan daga ƙarshe aka yanka shi. Yana a littafi Albidaya wan Nihaya, sai da Bayahude ya kashe mutum ɗaya ɗaya har mutum 1,800,000 a cikin garin Bagadad. Duka kuma musulmi, shi dai wancan Rafidi za a kashe mishi musulmi in dai za a bashi mulki to babu laifi. Ka dibi jinin musulmi ɗaya ɗaya har 1,800,000. Menene yawan laifin kashe mutum guda a gurin Allah? Amma wannan ya aminta. To abin mamaki, da suka kammala wannan sai suka kwashi littattafan musulunci suka kai cikin ruwa suka lema. Wallahi tun ana zuba littafi yana ƙasan ruwa har sai da littafi ya taso, suka zamo kamar gada ga ruwan. Suka ƙona tutar musulunci. Abin da ya ja har sai da garuruwan da suke kewayen ƙasar Iraki Bagadad ɗin suka kamu da rashin lafiyoyi saboda iska mai ainihin ɗauke da ƙwayoyin cuta wanda suka riƙa shaƙi na gawawwakin da suke a ƙasar Iraki. Shi na banci an gama sai ya zo, to yanzu kam yaushe za a buki rantsar da shi? Suka ce, kai wani irin mutum ne halan, wani irin wawa ne kai, waɗannan mutanen fa da muka kashe kana kallo, ‘yan uwanka ne, kama daga launin fata danginka ne, daga iyayenka sai ƙannanka sai yannanka, tarihinka nan aka haife ka da kai har iyayenka har kakanninka. Sa'an nan na biyu, addinin ku guda, kai musulmi kake kiran kanka, su musulmi suke kiran kansu, ka yadda aka kashe su, to ina gare mu mu da muke da launin fata daban da kai, muke da addini daban da kai, ya za a yi mu haɗa zama da kai? To mu idan ka samu dama ya za ka yi muna? Suka ce dama ko kai kanka mai maka naka shiri. Sai aka fito da akwati.
Akwati ne a yi mishi kusaye, aka sanya shi a cikin akwatin inda ko motsi bai iya ba. Suka ɗauki akwatin suka tsuma a cikin teku ya halaka ciki. To ta haka al'ummar musulmi za mu yi in ba mu dawo daga irin wannan halayyar tamu ba. Mu ɗauki wani abu da ake kira religious tolerance. Kowa ya je ya karantar da abin da ya fahimta. Kowa ya je ya buɗe ya karantar da abin da ya fahimta. A daina duka, a daina zagi. Ka sa hikima ka karantar mutane su fahimta. Sa'an nan wallahi duk wanda ke karantar da gaskiya Allah zai karkatar da mutane zuwa gare shi. Za ka ga mutane suna zuwa afwajan, jama'a jama'a mutane za su riƙa zo mishi. Amma duk wanda ma ka je na faɗin a zo a buga, a zo a yi bala'i, a zo a yi musiba, yana da wahala, yana da gaskiya. Ga gaskiya ga bala'i, yana da wuya su haɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake cewa la tatamannau liqa al'aduwi, kada ku yi gurin ma haɗuwa da makiya. Kada ku yi gurin haɗuwa da makiya. Balaraben daji Imru'ul Qais, wanda ya mutu a lokacin jahiliya, wanda annabi yake cewa Imru'ul Qaisi sahibu liwa'i shu'ara'i ila nari yawmal qiyama, shi zai ɗaukar tutar mawaƙa zuwa wuta a yinin kiyama. To duk da shi ya fahimci dai rigima da tashi hankali ba abin ƙwarai ba ne. Waƙa yake rerawa: alharbu awwalu ma takunu futayyatan tas'a bi zinatiha li kulli jahulin hatta idza ishta'alat wa shamma diramuha wallat ajuzan ghayra zati qalili shamta'a yunkaru launuha wa tagayyarat makruhatan lishammi wa taqabili. Yaƙi ne ke siffantawa, yana nuna wa yaƙi ba abin ƙwarai ba ne. Farkon yaƙi haka yake, kamar budurwa ta yi kwalliya ta zo tsakiyar jahilai tana zagayawa. Ya kuka gani? Za su riƙa ganin shawata ko? To haka jahilai suke shawar yaƙi. Har sai yaƙin ya ruru sai su ga ashe ba budurwa ce suke biya ba, tsohuwa ce wadda ba ta da hauri ko ɗaya a cikin bakinta. To wallahi haka al'amarin yaƙi yake. Sannan akwai ƙasashen da suka faɗa cikin irin wannan yaƙin. Musulmi ga mu da damar mu zo mai kira zuwa ga addinin Allah. Da safe kana da daman ka zo ka yi wa'azi, da rana ka yi wa'azi, da dare ka yi wa'azi. Babu lokacin da za ka aza wa'azi a ce maka don mi. Amma ba mu yi amfani da damar amfani mai kyau ba, sai muka mayar da damar muna kisan junanmu. Annabi ya ce, la tarji'u ba'adi kuffaran yadribu ba'dukum rikaba ba'din. Yace kada ku bar musulunci, kada ku koma kafirai a bayana, ɓangaren ku yana saran ɓangare da takobi. To kada in ji ku a haka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Izal takal muslimani bisayfayhima fal qatilu wal maqtulu fin nari. Qulna ya Rasulullahi haza qatilun fama balul maqtul? Qala innahu kana harisan ala qatl sahibihi. Ga hadisai nan masu nuna haramcin musulmi ya ɗauki takobi ya fuskanci ɗan uwanshi musulmi. To wallahi ba za mu gushe muna haka ba, wani lokaci sai wa'azin ya buwaye mu. Ku je ƙasashen Larabawa ga su ku ga abin da ke faruwa. Baka da incin kai wa'azi, baka da incin ka buɗe makaranta. Makaranta gwamnati ke buɗa ta, masallaci gwamnati ke gina shi, ita ke kawo limami, ita ke kawo ladani. In wa'azi za a yi masallaci ita ke kawo mai wa'azin. A rediyo ne ko a talabijin sai wanda suka zaɓa ya yi. Wallahi in kana da ilimi sai dai ka ɓoye a gidanka, wasu su sace jiki kamar yadda ake lokacin Annabi a Darul Arqam, a ɓoye can a zauna ana faɗin musulunci, sai dai ka yi haka. Kuma idan aka ji cewa kana karantar da ko da Ƙur'ani ne a gidanka, wallahi ya isa ka samu shekaru 10 ko 20 a gidan yari. Ka je cikin gidajen yarin su duka malamai ne. Idan ka ga wani criminal guda sai ka ga malami.